لله العزيز الوهاب الذي خلق الأسباب وقدر المقادير، فما شاء كان وما لم يشاء لم يكن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya ƙaddarci sake haɗuwar mu a wannan masallacin na sunna da ke wannan unguwa ta Minannata, masallacin da aka wa laƙabi da masallacin Atiku Gwandu, domin gabatar da muhadara yadda wannan kwamitin ya saba shiryawa lokaci bayan lokaci, wanda wannan kwamiti yana ƙarƙashin jagorancin babanmu a Sheikh Imam Haruna Bawa Magaji, wanda a yau da yardar Allah za a gabatar da muhadara mai taken "Lokacin abu a yi shi, wa ya kamata musulmi ya zaɓa a daidai zaɓen da za a yi a gobe in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu?" Muna addu'a Allah ya zaɓa mana shugabanni mafi alkhairi. Malam shi zai gabatar da wannan muhadara, Sheikh Imam Haruna Bawa Magaji, falyatafaddal mashkuran ma'ajuran. Allah ya jagora.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة البيضاء على طريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فمن يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. صلوات ربي وسلامه على خير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وإمامنا وأسوتنا والقدوتنا محمد بن عبد الله، قائد الأمة إلى الرشد، وعلى آله وأصحابه بر الكرام ومن سار على دربه إلى يوم الميعاد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon zagayowa da sake dawowa wannan unguwa mai albarka domin gabatar da nasihohin da muke yawo na wannan kwamitin da'awa a lokaci bayan lokaci. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi muna jagoranci, ɗora ma kan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Allah ya taimake mu. A kamar yadda ɗan uwa ya gabatar cewa za mu tattauna ne akan abin da ya kamata wannan zaɓen da za mu yi kamata mu fuskantar da tunatar da kanmu da yan uwanmu kan abin da ya kamata kowane mu yi tsakanin shi da Allah wanda zai zaɓa tun daga zaɓe na gobe da kuma wanda zai zuwa sati mai zuwa. Kowane mu dai alƙalin kai ne na, kuma kowane mu mai hankalin kashina, sai dai faɗakarwa da tunatarwa yana sa a yi saitin hankalin wani zuwa ga inda ya kamata shi fuskanta don ya tsira duniya da lahira. Domin galibin al'umma sun ɗauki siyasa kamar ra'ayi ce kawai, kana da damar kai gaban kanka. Kuma wani ya ɗauki a siyasa ba ta da alaƙa da addininsa, kuma ya ɗauki wannan siyasa ina na za ka samu, in dai kana samu ga wuri to ai shi kai an yi siyasa, in kuma ba ka samu ga wuri to kai babu siyasa gare ka. To a siyasa haƙƙina na al'umma gaba ɗaya ka tabbatar da wa zai shugabancin ka, kuma ka yi wannan tabbatar da wannan. A musulunci akwai hanya guda biyu na tabbatar da shugaba. Na farko akwai zaɓen waɗanda za su tattaunawa su ɗaya da wane ya zama shugaba, saboda cancanta ta yi da lura da abin da ya kamata na shugabanci ya cika, kamar da aka zaɓi Sayyidina Umar da zaɓen dukkan shura na wannan zamani, aka zaɓi Sayyidina Umar da zaɓen dukkan sauran mutanen wannan shura, haka aka zaɓi Usman, haka aka zaɓi Sayyidina Aliyu da ittifaƙin dukkan al'umma. Amma lokacin Mu'awiya ya yi shi ya yi ishara ga aba ɗanai da kansa. Wannan shi an zaɓi na biyu, shugaba ya yi ishara ga abawa na shugabanci, saboda la'akari da yarda shi ya san waɗanda yake aiki da suwa, wa ya cancanta ko quality, ko kuma al'umma da kansu zaɓi wanda suka gani ya kamata a ba shugabanci. To wannan zaɓin da za a yi, zaɓi na da ya kamata kai da kanka yanzu kai na za ka zaɓi da kanka, ka bayar da rayuwarka da ta 'ya'yanka da dukiyarka da ta al'ummarka da ta yankinka da ta ƙasa baki ɗaya zuwa ga kulan wani mutum ya tsare maka su har tsawon shekara 4. In kuma aka shekara 4 shi kuma nema. To wannan ya kamata kai kamin komai kawa kanka alƙalanci. Wane nan da ya kamata in zaɓa, inda na ta inda Allah ya tambaye ni da na zaɓi wani ina da hujja. To wannan ka shirya ka ba Allah ansa. Akwai kuma abin da ka karya guwayen wasu cewa ai na zaɓi ɗan arewar banga amfanin arewar ba, don haka ni kowa zaɓa duka ɗai. Ila ayi halin, mata ƙwarai da mijin ƙwarai suna adda tsada. Matar ba ta da wuya, ta ƙwarai adda wuya. Miji bai da wuya, amma na ƙwarai ne adda wuya. Kuma duk lokacin da ka ce ka yayi mu mata ka kawo ta gidanka, naka bincike da hasashe ta ƙwarai ta, sai dai in ta zo ta gwada ma halin bane, ka ɗauki hanyar mataki da ba da ita. Amma wannan bai sa cewa tun da ka auri mata ta baka matsala, kai ku wallahi ba kuma aure, dole ka kuma lalabe ka baɗi wata. Ashe zaɓi da kyakkyawan manufa, ka san kana da kyakkyawan manufa, wani na ƙwarai na, sai kuma Allah ya ƙaddari bai zan na ƙwarai ba, ba ka da inda Allah. Amma inda gayya take a gaya ma wance ba ɗaya ƙwarai ta ba, wane ba ɗan ƙwarai na ba, ta ce wallahi sai ta yi, ita tana son abinta. Ko wane ba ɗaya ƙwarai ta ba, a ce wallahi ina son abinta, ni dai ka son ta, ni dai ka aure, ni ce ina son abuta. To in ka da auro ta, duk wahalar ta baka ko kuma ita mijin ya bata, kowa na kuka da mi da kai ne, kuma gangaci na yi, sannan har saba ma Allah ya yi cikin wannan auren, don an gaya mai abin da a gaskiya. Don haka da yawa irin waɗannan bayanai wasu na jinginawa ga ra'ayin ko ana son a kare wani ko a tabbatar da wani. Babbar kariyarmu abin da ya bayyana gare ka tsakaninka da Allah da hujja cewa wane ya cancanci ka shugabantai, ya yi shugabanci bisa ga wannan, shi ya kamata ka zaɓai idan shugaba gare ka. Kamar yadda na ambata, wanda ko inda Allah ka ji baka da nadama. Allah ta'ala ya samu gane. Al-islamu wa demokuraɗiyya, musulunci da demokuraɗiyya. Inna jauhar demokuraɗi ba'idan an ta'arifat al-mustalahat al-akademiyya. Fassara mana menene demokuraɗiyya da fayyace abinda a takanihi a tsari na malamai masana. Abu na mai wuya ka yi tsaya ka yi ibara gajera ka ce waga ita aka ce ma demokuraɗiyya a takaitaccen bayani. Sai dai ita wahi an yi taron nasu ban yi hakuma wa yasusul amrahu. Ita demokuraɗiyya shine mutane su zaɓi wanda zai hukunci a kansu kuma zai jagoranci al'amarinsu. Wala yafratu alaihim hakimun yakrahunahu. Ba a ɗora musu wani shugaba a gauna ko kuma a shugaban ƙasa ko a ina wani zaɓe inda a muka da gaskiya wanda su ba su ne. Al'umma ka tsayawa su ce sun cancanci wane ya zaɓi shugabance su. Ita ce demokuraɗiyya kamar da za a yi a gobe Kowane mu zai hita ya ba da amana ta tsakanin da Allah ga wanda ya ga ya kamata yana son shugabantai. Kada ka je don ka a kare fatan ku, kada ka je don kai za ka samu wani abu. A za ka je ne bisa ga tsakani da Allah, wanda kake ganin za ka zaɓa ya cancanta a ba shi tsarin shugabanci. Kuma ita demokuraɗiyya ba za a ɗora mutane ba auni zamun ya karahunahu, wani tsari wanda ba su. Inda aka demokuraɗiyya mai ma'ana, ko tana cikin gwamnati, in za ta sake zaɓe sai ta haɗa abin da za ta yi muku, ba irin yadda aka yi mana ba. Mu ga demokuraɗiyya aka je za a yi mana sauƙin mai, shina 80 ya kuma 400, kuma aka ba. Kaga an aka san abin da an kami an gaya mana. Aka ce wani ya ce zai sai da kamfanin abin nan gidan abin nan mai, aka zagaye, amma kai yadda baka ce kana sa kuma sai ka sai suwa kaya aka san abin da mi abin da aka tsammani gare ka. Domin wanda aka kyama akan zai sai suwa, shi ya haɗu gaskiya tsakanin shi da Allah. Kai ko baka faɗi ba, sai ka ɓoye, baka ba da demokuraɗiyya ba, domin ka gaya ma al'umma abin da suna za ka yi musu, ba abin da kaka faɗi daban ba a wajen aiwatawa abin da ka aikatawa saɓanin abin da ka gaya ma. Don zan yin kaza, in an zaɓen zan kaza, bisa gamsuwa al'umma sun yarda da wannan abin, eh, zai kawo musu cigaba, sun yarda a ta yi. To demokuraɗiyya ba a ɗora mutane tsarin da ba su. Kamar yanzu duk wanga halin da muke ciki yanzu, tsarin ga mu yarda da shi, walhamdulillah, Allah ya sauwaka. Aw yakunu lahum haqqun muhasibul hakimu idza khata'a. Kuma al'umma suna da iko gawa shugaba hukunci ko gyara idan ya kuskure. Idan shugaba ya karkace bisa ga abin da aka ɗora a kai ne, al'umma damar dakatar da shi ya tsaya, saboda mi ya saba mu abin da al'umma suka ɗauke shi a kai ne. Amma mu a Najeriya ba mu da wannan yanci. Wa haqqul azal, kuma al'umma a demokuraɗiyya suna da ikon cire shugaba. Amma ka kalla mu a yanzu da bebe da an kawa, idan kuna da ɗan majalisa a rep ko sanata yau ya ƙi muku aiki, in za ku kira ne dawo, hanyoyin da aka saka a wajen kira ne bai ma yiwu a kire shi. An yadda ana aiki da mai da shugaba, amma an sa wasu ƙa'idodi da gundu da waɗanda ba su iya wa a kiraye shi. Idan ana sa a canza wani tsari, ba yau aka cewa za a ba lokacin gaman yancin kansu ba, amma kuma tsarin an ce sai an samu jiha 25, 'yan majalisun jiha sun yarda da wannan haka. 'Yan majalisun jiha a Najeriya suna ƙarƙashin aljihun gowa gwamna. Ta yaya za a samu jiha 25 gwamna yadda musu sai da wa ke cin romon local government? Gwamna. Wa da asusun local government? Gwamna. Wa ka tasarrafi da local government? Gwamna. Wa an riƙe da dukiyar ya shaƙe kowa a local government? Gwamna. Su ko ebe suna ƙarƙashi ne. To sai an samu 25. Sai ka tambaya, menene amfanin sanatoci da rep da a can Abuja? A ce ko sun yadda bata isa ba, tare da waɗannan 'yan majalisun akwai na kowace jiha, ba wai wata jiha babu ba, ai suna wakiltar jiha ne. To don me aka ce kuma sai an sake dawa? Saboda Najeriya ana cike da dokoki masu da baibaya ta ya kura gaba da baya, a je gaba a dawo, don babu ana ta rashin hankali ce. To demokuraɗiyya, talakawa suna da ikon cire shugaba idan harafa, in ya karkace bisa ga tsarin da suka son ya jagorance su. Wa ala yasaqun nasu illa tijahatin aw manhaj iktisadiyya aw ijtima'iyya aw thaqafiyya. Har yau ita demokuraɗiyya ba a fuskantar da mutane ga wani tsari na tattalin arziki ko na tarayyar al'umma ko na kawo musu ci gaba da taƙaddumi ga rayuwarsu ko wani shugabanci wanda yake la ya'rifuna ha, ba san da wannan shugabanci ba, wala yardawna anha, ko da sun san shi ba su da shi ba. A Ana tsora suna akan shugabancin da suka sani, kuma sun yadda a yi musu wannan shugabancin. Mu ko yanzu ka zaɓi gwamna yadda ya ga dama shine a mulkin, har da kundin da suka ce suna tsari da shi na mulki an kashe an aje gehe. Ra'ayin gwamna shine dokar ƙasa, shine dokar jiha, shine ra'ayin kowa. Duk da ba maganar kai talaka ba, a kwamishina bai isa ya gwamna ya zo da wata manufa ba ya tara ku ya ce za a kaza, ka tada hannu ka ce sabbe ne, ba haka aje a yi ba. Da ka ce haka nan sai a ce kana da gwamna, kana cin duga duga ne, kai ka saka gwamna gyara. To gwamna ai kaga ba mala'ika na ba kuma ba annabi na ba. Sai ma an ka bashi wai wani immunity ka ce mishi
Immunity.
Eh?
Immunity.
To wai immunity, ni ka san ban iya ba. Allah ka sauka mana. Fa innal islam qad samaqa demokradiyya bi taqrar al qawaid. Wannan in dai shine ad demokradiyya, musulunci ya rigi demokradiyya tabbatar da waɗannan ka'idodi allati yaqumu alaiha jawharaha, wanda taskarta take tsayuwa a kai ne. Tuni musulunci kamin demokradiyya ta zo, musulunci ya tsara yadda aka zaɓen shugaba da yadda ya kamata shugaba ya kasance da ayyukan da ya kamata shugaba ya tsaro a kansa. Walakinnahu taraka tafsilat al-ijtihad al-muslimin. Sai dai musulunci ya bar fayyace abubuwa ɗaya bayan ɗaya a wajen ƙoƙarin malaman musulunci wafaqal usul dini, gwargwadon asalin addinin su. Duk wani abin da za tuwa kada ya saba ma Qur'ani da hadisi wa masalih diniyahum, da kuma maslahar ta duniya. Duk yadda za a to musu da matsalar su duniya, a dibi addinin su ya yarda da wannan matsalar su duniya, sannan a dibi wannan abin menene zai iya ci gaba da amfanin da za a samu ga al'umma. Kuma wa tadawwur hayatuhum bi hasab zamani wa makan. Haka musulunci ya bar wannan fage gwargwadon ci gaba na rayuwa da aka samu na zamani da bagiri, domin irin wani tsari da faruwa wani wuri ba zai wani wuri ba, kuma irin shugabancin da ya faru a jiya ba zai yanzu a yau ba. Saboda ko a yau mara gaskiya Shagari a lokacin Shagari, azzalumin lokacin gwamnatin Shagari, in akwai shi yanzu shine adali, in ma akwai shi. Za ka ji wancan lokaci an kori mutum aiki, shina kashiya ko hina storekeeper, har an kai shi gidan yari saboda dan abu dan basira suka bace karkashinsa ko ya ci. To yanzu ma da an yi ma kashiya, duk gidanku da dangin kun an yarda da kai, yanzu ka samu haraka, ko ba ka ba? Idan kana kashiya kuma kana mataki na shidda ko bakwai na albashi, ka yi farfesa gidanku zama babban dan boko, don abin da za ka mallaka bai mallaka ta. Albashinka bai 40,000 ba ko 50, farfesa na ansa 500 ko wuce nan, amma kakan iya mallaka abin da bai mallaka ba na gidaje da mota da sauran kayan rayuwa. Kaga wannan zamani da bagire na jiya ba irin na yau na ba. Za a kuma shi nan wancan lokaci ginin laka haikai ya ɗan yayyaɓe da siminti a rufe, duk galibin kwamishinonin wancan lokaci haka suka yi. Yanzu ko da an zo shi ku wanda aka kwamishina ana gane shi, ya yi kowa mahaukacin gida da katon kare, kuma babu kuɗi, wai kuma ba a samun komi. Allah ka sauwaƙa mana. Fa innal ba'dun nas, sashen mutane, yahkumuna, suna hukumta cewa ala demokradiyya bi annaha munkarun mubah sarrahan aw kufran bawahan. Waɗansu suna hukunci akan cewa yanka ce demokuraɗiyya kafirci na ko abin ki kai tsaye, wanda ma babu ko tantama, su sun ɗauke da an ce demokuraɗiyya to an shiga kafirci. Me yasa? Tun da tsarin da aka kawo mana daga Turai, Turai ko arna ne, a tsarin su babu halal da haramu, a tsarin su babu tsantseni, a tsarin su babu kiyaye haƙoƙi na waɗanda aka shugabanci da shugaba. Amma kuma sai aka samu baƙin bature ya haifa farin bature ya yaudara. Domin suwa kakan ji wani shugaba ya yi wani kuskure ko abin kunya ya aji shugabanci. Muko fa shi ne zai zo ya tara ku ne muku labarin da kai shi da kai ne da ku dukun san ƙarya ta kai, kuma shugaba ne.
Ba magana shi abin kunyan ba, abin kunyan na ma haka yanzu, kuma wai shine shugabancin, shine iya siyasa, shine iya demokuraɗiyya. Wannan hauka ce. Ba wahala da ta sa 'yan siyasa suka ciki kamar rashin gaskiya suka ɗauka kansu cikin siyasa. Duk wanda ko gobe kai siyasa da gaskiya, ka tsaye da gaskiya, ka kimanta akan gaskiya, siyasa ka za ta yi masu iya da kowa. La qaddara Allah, la qaddara Allah, amma Allah kada ya kaddara a ce na zan gauna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa ban jayayya ya tafi takara da shi.
Allah shi kaddara.
A'a, kada Allah ya kaddara. Da kowa ban jayayya ya zo hito takara in ya ci kaɗa. Kuma kamfe lokacin gwamna kowa ban zuwa. Ina taskara dukiya ta jiha a hannunka, wai haka to sai ran zaɓe a kama kokowa kana roƙo, wai roƙo alfarma, wai ka saka roƙo alfarma a raga ma. Ai kuka gane cewa an cancanci a koma ko a koma ba. Ko lokal gamban yawo cewa nake in kun gamsu a koma, in ba ku gamsu ba a aji, ku zaɓo wani. To wannan yaudarar da tsarin da aka samu na bature da kuma yaudarar baƙin bature da ya cuɗanya siyasar, kamar da na ambata, azzalumin lokacin Shagari shine adalin yanzu in akwai, in ma akwai. Ta yaya za ka samu sauƙi? Ta yaya za ka tayar da shugabanci da daɗi? Dole ka wahala, ka wahalar a wajen tahiyar da gwamnatinka. Kai ba gaskiya, na tare da kai ba gaskiya, waɗanda ka biya ka ba don gaskiya ba, waɗanda ka sauran ka ba don gaskiya ba, inda za kana ba akan gaskiya ba, ba a baka bayanan gaskiya, kai ma ba kasan bayanan gaskiya. Haka aka tahiya. A kai ka kana shugaba, an kai ka ɗaki an kinkimi an aji, wai ba ka hitowa har da jarida ba a baka ta kowa ka gani, ta daban za a yi ma don a yi ƙarya a kaka ga wai matsalar aka ciki. To me yasa mutane suka mai da demokuraɗiyya cewa abin ina ka harci da bayyane? Saboda waɗannan illa guda biyu, waɗanda suka kawo ta da kuma waɗanda an riƙe da ta a yanzu. Me yasa? Wa huwa la ya'rifuha ma'rifatal jiggida. Dalilin da yasa suka inkari demokuraɗiyya, ba su san menene an demokuraɗiyya ba ta ƙwarai, tanfizan ila jauhariha, wadda ka kawo damar zartar da samun jauharin a ci lu'ulu'in da ke cikin demokuraɗiyya. Domin in an ce al'umma za ku zaɓa mutum wanda za ku zaɓa ɗan Sakkwato ne, kuma a Sakkwato yake, kuma mutanen Sakkwato ne, kun karanci tarihin mutum da rayuwar mutum da al'amarin da ya yi da gudanar rayuwarsa da ƙwarewarsa ga al'amari, bisa ga wannan za ku yadda ku zaɓai ku ba shugabanci, kuma da amanar da agare kuna da kwancin ku, haƙƙin ku zai kusa gidajen ku. Da ana wannan, dole kai da kanka kaka sanin cewa mi a demokuraɗiyya. To mun ba demokuraɗiyya ta makai ba, da wahala ta makai da mazalunci. Allah ka sauƙa mana. Wa talkhisan ila lubabiha, ba a samun saduwa zuwa ga haƙiƙanin miye demokuraɗiyyar ɗin, illa kawai a baki na aka ce demokuraɗiyya, amma gaba ɗaya ba demokuraɗiyya ba. Sai da 'yan takara tun daga 'yan majalisa, in ba ka da mai gida a cikin fati ana tsaye da kai, komi gaske ka da mutuncinka ba za a tsaye da kai ɗan majalisa ba, sai a ce wannan ɗan matsala na, komi ya gani sai ya magana, ba musan mai ta sabon hankali majalisa. Sai an baɗi da kare sauna wanda ko jinin mutane aka sha bai cewa komi ce awo ya kare shugaba. To su za a tsaye suwa takarar 'yan majalisu, ku kun ka tsashe su? A'a, babba ya tsashe shi. Haka za a zo lokacin da zai zo a takarar gwamna ɗin, wa ya kamata a zaɓa? Wa da kuɗi, wa da mai gida. Idan ba ka da kuɗi, ba ka da mai gida, kana ji kana gani, komi gaske ka ba za a tsashe ka ba. Kuma kai ne alheri, kuma kai aka so. Ku yi haƙuri in an buga misali ka wani ce da shi ake, amma za mu buga don kasan ba a hita sai an zarge-zarge.
Yanzu kowa ya sani, shekarun baya an tsaida wani ɗan ciyaman na Sokoto ta Kudu ko Arewa. Ko maƙiyin Abdullahi ya san Abdullahi ya aiki. Ya yi asibitin da ko gwamnatin jiha ta gina wannan asibiti ta kai asibiti. Ya ɗora shiga shiya saƙo, yana hanyoyin ruwa da malale a unguwa-unguwa, kuma ya ƙware ga iya tahiyar zuwa. Idan ya zo zai malale ga shi, sai kiri 'yan siyasar wannan wurin, su za su kula da wannan aikin, kuma su ada 10% da za a ɗiba na ɗan kwangila zai samu. Ribar duk an samu na kwangila su ada ita, sun amfana ko su. Amma da ƙarhi da yaji da an ka ce ya koma, manyan sun ka ce wallahi a tafau, kuma suna kasan mutane. Ko ba suna kasan mutane ba? Eh? Na ji kun shu. Ba suna kasan mutane ba? Idan suna son mutane, me yasa ba su barin Abdullahi? Shi aka so. A shekariya suka ba su mutane, wallahi. Suna da yaudarar mutane da jama'ar da Abdullahi yake shugabanta, tun daga 'yan siyasarsu da talakawansu sun gamsu, sun natsu, sun yadda da shugabancin Abdullahi, kuma suna son ya ɗore. Amma manya sun bari ya ɗore. Ba kunya ba ido, ɗan majalisa aka sa yayi haka ballot ɗin Abdullahi don a ce ya ci, aka ɗora bige-bige, kuma ta tabbata aka hana mai zuwa wucewa. Wani aboki da aka faɗa mini, ya ce ya zauna da wani ɗan siyasa, ya yi zama har darakta finance local government. Kaga dai ya san sirrin local government ko? Ya ce ya rantse da Allah da ya ga Abdullahi ya yi waɗanga asibita guda biyu, in aka ce mai local government akan samu waɗanga abubuwa, wallahi bai yadda. Ana local government na yi waɗanga ginonin da ya yi, wallahi bai yadda. Sai da ya gani yanzu ga ido ne. Dama ba kuɗa babu ba, tasarrufin su yadda ya dace a ba a yi. A ce mutum guda yana da mutum 70, 30, 40, ana bashi kuɗaɗen mutane ɗaya hani'an mari'an, sai an ta lahira a hisabi. Wai in ta'amul demokuraɗiyya, ina demokuraɗiyya? To ba a tsaisuwa wanda ya cancanta kuma wanda ka iya aikin. Na taɓa da misali, da ce irin Sokoto dukkanin musulmi ne, ba mu da barwa. A ce akwai wasu dattijan amana waɗanda ba su sayuwa, su ma sun kare mutuncinsu. To matsalar da akwai, sai ka rasa gane ina illa take. Yau in ma an kasa ka cikin delegate ɗin nan 20 waɗanda ka tabbatar da ɗan takara a yarda da suwa, to da lokaci ya yi zuwa aka saye su. Sai a to ai yaron nan yaron kirki na, ya san mutuncin mutane. Wai kawo mashi kuɗi ya kashe, ya san mutuncin mutane. Kaga ba za a iya gyaru. Amma da akwai amana, a ce akwai mutum 21 ko da biyu ko da kaza dai gwargwadon fahimtar mutane, wayannan mutane zaman su dattijawa uwaye, an bar su halal wal aqad tsakani da Allah su hissuwa wani ɗan takara mutum ɗaya wanda ya cika quality da cancantar da shugabanci al'umma, kuma Sakkwato babu ƙauye babu birni za a yi musu da'a, su ko tsakaninsu da Allah. Ta yaya za mu bari? Jiya mun sha kashi, shekaran jiya mun sha kashi, yau kuma shan kashi. Yaudara ga ta 'yan siyasa tun daga sanda aka dawo demokuraɗiyya 1919, 99 ko? Tun daga 99 har zuwa yau, za ka ga yaudarar jiya ta hito yau sauƙi. Waɗanda suka yi gwamnatin farko, wata bi musu ta hisu yaudara. Waɗanda suka zo a yau sun yi na jiya yaudara. To da na gobe fa? Allah ka sauwaƙa mana, Allah ka hishe mu. Ta yaya? Kuma wanga ciwo bai tsaya ga wani fati ba, duka ɗai. Kowa bai da rani. Allah ka sauwaƙa mana. To rashin samun wannan lubab, azurfar da ke cikin jauharin demokuraɗiyya, a zaɓi na gari, a ba da dama ta gari, a zaɓi wanda ya dace a kan cancanta, balle amfanin ya kai ga waɗanda ya kamata su san amfanin. Shi sa aka tsalguwar demokuraɗiyya sharri ne, Wani tsari ne na cin amana hawaye har ma da kan ɗansa ya ce to mun kasan 'yan siyasa fa muke ba mu da gaskiya, amana ba mu da amana. Shi da kai ne ya da ɗan wuta na. A akwai shiga aljanna game ga maci amana. Shi da kai ne ce ka san mu 'yan siyasa ba mu da amana, ba mu da gaskiya. Ko shi muku alƙawali shi da to aka san maganar siyasa ta wannan da shekara ka 63 kai mana gaskiya siyasa. To in ba a samu da cijo irin ka ba, wani za a samu? Bigaddin nazari fi suratul unwan, sun ruhe ido ga surar da aka tayar da suwa da tsarin da aka bi, shi yasa suka ganin demokuraɗiyya gaba ɗaya babu alheri cikinta. Fa innal hakim fi nazar al-islami wakil al-umma. Shi kallon musulunci, gwamna da shugaban ƙasa da 'yan majalisa wakilan al'umma na 'yan kwangila, 'yan ga aiki. A wal ajiri inda ha ko ɗan ga aiki na da kawa sufari ka ɗauka haya ya je ba ta kai ne ya kai ba, ta yadda aka ba shi sharaɗin aiki yake yi. Amma yanzu da an ba ka gwamna, taska arzikin Sokoto tana ga hannunka. In kana so yau ka mai da wane biloniya, kana iyawa. In kana so yau ka mai da gidanka ko kunya ba ka yi, ka ɗora mahaukacin gidan da duk babu mai tunanin kana iya yi ne, kuma kowa san ɓarawon Allah haki. Ba kunya, ba tunani, ba nazari, ba tunanin lahira ka, ba tunanin duniyar ka. Ko bature arne bai iya abin da 'yan siyasar Najeriya kai yanzu. Arnan bature dan shi yana kunyar yayi abin da duk duniya ka ga kwanta cewa bai abin kware ba. To mu amma a yau ga hili zai abin da duk duniya ta da bai ba da kware da haka ba, amma kuma shine a tare gida ne ana ce Allah ya san maka da an ka ci amana mai Allah zai isa muna. Eh, ga da lafazin ba Allah shi isa mushi ba, mu Allah shi isa muna. To shi shugaba ku gauna wakilin al'umma ne ko ɗan jinga ne. Wa min haqqil asili an yuhasibul wakil. Shina ko cikin abin da haƙƙin mai kaya shi hisabi ga wanda ya wakilta. Idan ka wakilta mutum ga aiki ko ka sa hajjin ga ma aiki, ai za ka bincika aikinka yayi yadda kaka so ko ba kai ba. In bai yi ba, ya ɗaga ka samu mai iyawa. Amma ban da Najeriya. Aw ya tasibin minhul wakil in sha, in ya ga dama yana da dama ya binciki wanda ya wakilta ga aiki. Wa khususan idza khalla bi namuzujiha, balle ma in wakilin ya ruguza tsarin da ka bashi na gudanar da aikin na ƙasar shi bai ba. Duk wani gwamna da shugaban ƙasa ba wanda ya cika matalakawa abin da ya ɗauki amana tsakanin da Allah ba shi. Yaudara zalla da cin amana tsagaro ne. Allah ka sauwaƙa mana. Falaisal hakim fil islam sulta ma'asuba. A musulunci shugaba, gwamna ko shugaban ƙasa bai da wata fawa wadda aka cewa ba a bincike ne. Don haka shi kariya gare ba a ƙara ta bai ƙara ma'asumi na. Kai ji yadda an kama wa gwamnonin Najeriya siffar annabawan Allah, ma'asumai, wai ba a ƙara su, kariya gare su, komi sun kai ba a bincikensu, wayan suna da wannan kariya. Ta yaya zai yin abin da yake tsoron gaba ne wanda ma aka binciken ma kaka aka kware da shi, balle ne wani ya san komai ba a mai. In kuma za a sauka a yi ruha ruha a ruha mai kowa ka shiga wallan wani ka san na sani, kai ma ka san na sani na bari. Allah ka sauka mana. Bal huwa al-basharun yusibu wa yakhta. A musulunci shugaba mutum ne yana daidai kuma yana mi kuskure. Wa ya adul wa ya juz. Shugaba yana adalci kuma yana ya juri shi yaudara, shi zalunci. Don haka ba a bari ne gaban kai ne. Wa min haqqil amma lil muslimina an yasdadaruhu. Shi na daga haƙƙin al'umma gaba ɗaya daidaita shugaba idza akhta'a, in ya kauce ma hanya.
Wa yuqimuhu idza awaja, su daidaita shi idan ya karkata. Wa hadha a'lanahu a'zamul hakimul muslimina ba'da rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce sanarwa ta farko mafi girma ga shugabannin suka gadi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan wucewarsa. Khulafa'ir rashidun al-mahdiyuna, su ne halifin shari'a da aka abin ba shirya suwa, allazina umirna, wa'anda an ka umurce mu an natabi sunnatahum, bi hanyar su, wa na'addu alaiha bin nawajis, mu yi cizo da wannan suna tasu da gubbaɗin mu, bi itibari imtidadi li sunnatul muallim, domin riƙewa da sunnar mai karantarwa al'awwal na farko, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kula halifatul awwal, halifa ta farko wanda an ka fara a wannan addini, Abubakar, yana cewa fi awwal khutbatihi lahu, huduba ta farko ce: ya ayyuhan nas, inni walitu alaikum wa laysa bi khairikum. Ya ku mutane, an shugaban da ni akan ku ba dan nahi ku ba. Ittifaqin al'umma tai sun yadda da wannan lokaci, babu mai wanda ya kai imanin Abubakar bisa ga dalalai da suka jiya da abunan. Sannan aka dawo sai da aka tattace wa ya kamata a ba shugabanci, muhajiruna ko ansar. Muhajiru, ansar suka ce mu ce ta ba mu shugabanci, a garinmu ne, a gidanmu ake, mu an riƙe da yan gari, mu muka sai kamata a da shugabancin ga. Muhajiru suka ce mu ne mafarko ga wannan addini, mu ne muka kaza, muka kaza. Bisa ga wannan da aka tabbatar da cewa wanda ya kamata shugabanci muhajirun. To cikin muhajirun wani cancanta? Aka ittifaki Abubakar. Yanzu sai ka san wanda kowa zama mai yaudari a cikin gonan ku, mai yaudara, wanda in ya hau ba kai zai ma aiki ba, ko mai gida ne, ko kai ne, ko ya kware ga sata, shine zai zama gonan ku ko shugaban ƙasar ku. Kuma kana da sani ga hakan ga, amma don buƙatar kanka ka da tahi dole. Ko yaushe aka tara mutane da ɓarawo da ɓarawo, akwai wanda ya wani dama, da mayaudari da mayaudari, akwai wanda ya wani dama. Ka san wanda an ka hiya ka zaɓe, wallahi ka cuci kanka da ka ci al'ummarka. Ya ce fa in ra'atumuni alhaqi fa'uni, in kuka gane ni na tsaye akan gaskiya, ku taimake ni. Amma fa in ra'aytuni, in kuka gane ni al batil akan gaskiya, barna, na kauce ba gaskiya, fasaddaduni, ku daidaita ni. Wa adi'uni, ku yi min da'a, ma da'atullah matukan wa ala da'a fikum. Wa in asaituhu, amma ya samu Allah, fala da'ata li, kada ku yi min da'a. Allah ya sa mu gane. Halifa ta biyu Umar haka yake cewa: ayyuhan nas, man ra'a minkum fi ijajin fa yuqimunani, wanda ya gane ni akan karkata ya tsaye da ni. Kai tsaye wani ya miƙe mai yake ce mai: wallahi ya Ibnu Khattab, law ra'anaka fika ijajan law qawayna law qabinahu. Wallahi in mun karkata akan ka, sai wallahi mun zai ta wannan karkatar ka, ba mu barin karkata haka nan. Amma yanzu baka isa ka wa gwamna gyara ba, ko na magana, ko na aiki, ko ka ba shawara. In ya taho ya ɗauki dukiyar al'umma yana zubawa cikin rami, kuna kallo, sai a kama ci ai gwamna ya ƙoƙari, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma an san ba shi ne aka so ba. Kai ji yadda Najeriya aka kawo mana tallafi daga ƙasashen waje ga corona, aka rarraba, sai da an ka dawo talakana wasosan gidajen da an ka aji abincin na gwamnati sun kai sun ɓoye. To wa an ka kai ma, wa aka kawo ma?
Malam, yanzu ma da suke raba an sai ta lalace.
Ba ta da cewa.
Yanzu da suke raba.
Kai ji yadda ake ɗauko tallahi da ƙasar Turai a basuwa ga kowane irin ɓangare na rayuwa, na lahiya, na ilimi, na mi, na mi, na mi, ana ba gwamnonin Najeriya, amma sai dai su dankare su aji kansu. Kuma an ci tallahi na an ka ba a yi yaƙi da kaza. Waɗannan mutane su ne shugabanninmu. Da yake lokaci na tahiya. Shurutul allati yanbaghi tawaffuruha fil khalifa, sharuɗan da ya kamata wanda za ka ba shugabanci ya cika su. Tsaya ka ci. Duk wanda ka kalla ka ga an yi shi waɗanga shugabanci, ka ba shi shugabanci, ka ci amana kanka, ka ci amana addinin ka, ka ci amana al'ummarka. Ko mu faru, wallahi ka da sabi da Allah a gwamna na ko shugaban ƙasa. Na ɗaya, al'adal. Wajibi na shugaba ya zama adali, mai iya adalci ga 'yan ƙasa ta ko a jiha ta yi. Babu fita wani ɓangare da akan wani ɓangare, babu fita ɗan fati akan wani fati, babu son rai Mai adalci aka faɗa wanda ka kimantawa cikin 'yan takararku na gwamna ko 'yan takararku na shugaban ƙasa, ka ɗeba son rai tsakaninka da Allah, wa ka kaɗan ma ne zai ɗara adalci da kiyaye al'umma akan gaskiya. In ka san wanda an ka hiya ka zaɓe, ka ci amana, kuma wallahi sai Allah ya ba ku ci akan ta. Na biyu, al'ilmu mu'addi ila ijtihadi fi nawazil ahkam. Ya zan wanda za ka zaɓa yana da ilimi ga ƙoƙarin tabbatar da saukar da hukum ayyukan nan waɗanda suka kamata suka dace. Ba ɗan zo ka yi ba, ba zo ka mu mun ka saka ba, ba zo mu mun ka ce ba mu muna ɗaka mun ba maka shawara. A'a, wanda yana da ƙarfin ikon ilimin da yaka gano hanyar da ya kamata shi bi kuma da aji abubuwan suka dace. Na uku, assalamatu bin sam'i. Duk wanda za ka zaɓa kai zama maka ba haji. Wal basar, kai zai yana da illa gani. Wal lisan, kai zai yana da illa ga halshensa. Laysa ma'aha mubasharatul ma yudariquha. Yazan yana da gaɓoɓinsa suna taimaka mai don mubashara ga abin da yake ta hulɗaya suna shugabancin al'ummar mutane. Amma duk wanda za a kwasa a kawo gawa ɗaya aji ɗaki, shina ɗaki ana shugabanci, ko mata ta da yara ne suka shugabanci, kan zaɓai, ka yaudari kanka, ka yaudari al'ummarka, kuma ka ci amana al'umma, sai Allah ma sabi akan ta wallahi. Akwai darasi da ya kamata ko shi ɗaya mu kula. ‘Yan aduwa da ni da kai, kowa ya ittifaƙi fara demokuraɗiyyar ga zuwa yau ba a samu shugaba wanda ya kimanta ba gwargwado a bayyane iri ne. Eh? Amma da ciwo ya kai ‘Yar'adua kwance ƙasa, ƙasa ga ta koma ga hannun mata tai da yara ne. Ko ba ka an kai ba? Da ‘Yar'adua na kwance bai komi, ƙasar ta koma hannun mata tai da yara ne. To ka kiyaye, ko yanzu ka zaɓi irin haka, wallahi mata ta za ta kawo mulki da ɗiya ne da yaran shi. Allah ka sauƙaƙa mana. Na huɗu, salamatul a'da'i minan naqas. Gaɓoɓi ne yanzu sun tsira, ba su da wani naƙasi. Yana iya rubutawa da karantawa da riƙawa da ijewa da tashi tsaye zabura, wasu asir nuhud da sauran zabura. An yi ɓanna wuri kaza, bari in ta can gani da kaina. Idan shugaban da za ka zaɓa bai kai kai na gani, dukkaninmu nan wanda duk an shekara 50 zuwa sama, ko baka gani da idonka ba, ka ji labari a gwamnonin da an kai ma'aikata irin Sokoto, irin su Umar Muhammad, da mashi haka ya zagaye duk jihar Sokoto, shi shi ta da ba a gane shi na, sai ya tai ga wani wuri shi ce da Allah ɗan mai ruwa, shi nuna ba shi na ba. Ta haka nan maƙiya Allah suka ga cewa irin Umaru Muhammad in an bar shi ya tsaya Najeriya ya kawo haka da ta gano, suka kashe shi. Da irin Kano su Abdullahi Bako, har yanzu Kano Abdullahi Bako dan Argungu ne, amma ɗiya ne sun bar Argungu har tun sannan, saboda har yau Kano na alfahari da Abdullahi Bako. Duk ci gaban da Kano ta samu tattalin kasuwanci da tattalin arzikinta, tsare-tsaren da Abdullahi Bako ya ba su ne. Kwance yake, yawo yake, duk abin da za a yi da ido hannunsu aka yi ne. Amma shugaba na ɗaki, wai ya ce a ce ayi, ya ba da kuɗi. To ai bai lallahi ya ba da kuɗi. To bari inda Allah ka ce ya ba da kuɗi, ka ce mutane magana banza da yake. Bai yawa ya ce a bashi, shi kuma ɗaki ko ce kwana an ka bashi shugabanci a kwana, ko lokacin gaba mai tana kwana ya san ciwon kai ne. Ko a san da akwai masu dama dama na, balle yanzu kuraye da azzalumai suna a tare da kaya. Wai ka ba da aiki a cikin ɗaki ka, wai nawa aka so? Miliyan 100 na sa hannu a tai ayi. A ka dai ba su kuɗi. Ka ji a Najeriya na aka so ana corona, mai ciyar da makarantun ta ce wai suna ci da duk yinin Allah miliyan 900 da wani abu, duk yinin Allah. Uwawa aka ci su, wato kuma kowa na gidansu. Kuma shi kenan ta iya magana, wai ta burge. Ji yadda ministan ga ya ga ta Zamfara ta ce tana duk wanda ya cika abu ga minista yan fawa ta ba yan fawa ba, corona ta wallahi ya samu.
Cikin shi ya ga in ka taho kashi ɗaya duk Sokoto in ka tara kashi ɗaya cikin biyar na an samu ko 10 wai suka cika. Wai amma ta yi zuwa kowa samu su. Kowa da ya samu su ko? Su kowa samu. Yaushe shugaba koma ɗaki babu tabibiya da zabura ka ga aikin da aka yi daidai da wanda ba a ka tsawatar, ka kuma ɗaki wacce ka ce wai ka daidai, wai ka kai ka ba da naka. To bari ka ba da naka, je inda Allah ka ce ka ba da naka. Dole shugaba wanda za ka zaɓa ya zama yana da galahiyar gaɓoɓi, yana iya zabura da tahiya da kai ne, je ya ga mika furana ga abin da aka ba shi na amana da an ka ɗora masa. Don mu wallahi ba mu zaɓi ministan kuɗi ba, ba mu zaɓi ministan kowa ba, wa muka zaɓa? Buhari. Kowa cuce mu, Buhari cuce mu. Ba sai ka ci shugaban ƙasa faɗo daga hadirin shi muka zaɓa. Da kuɗinmu, da jininmu, da wa'azinmu, da karantarwarmu, ƙauye da birni, da baƙin jini, da alwashi sai an ba mu kashi, sai an ɗaure mu, sai an ƙasƙanta mu an ka faɗi. Muka yi a kai ne kuma ya kai. To yanzu ba akwai haɗin lahi ne? Ai ya zama na wuce. Mu haɗa ma waɗance ne gaskiya, su ba mu haɗa mai gaskiya shi da muka zaɓa. Wallahi kowa aka cuta, duk wani ministan da ya cuci ɗan Najeriya. Wai magana wai Buhari ya ba da kuɗi. To kai tun da kai Allah ne, ta inda Allah shi kai mu lahira ka kare shi. Ka san akwai ƴan kariya. To ai bai laifi gare ka ko ga Allah? To ba ta inda lahira ka kare shi gaban Allah. Na biyar, الرأي المفضي إلى سياسة رعيته وتدبير المصالح. Duk wanda zai zama shugaba, idan yana da kahin basira da tunani, kakka ba dolo wanda sai an ce ga da za a yi, to mai gida ya ce kaza aka yi, to ka miƙa wa jiha wanda ba shi da nahi ra'ayi sai abin da aka ce shi yi, ko ka miƙa wa ƙasa wanda bai da nahi ra'ayi sai abin da aka kawo mai, wallahi ka kaɗa ƙasa cikin halaka. Domin su ce akwai abubuwa guda uku da aka so ga shugaba. Shi shugaba na ƙwarai duk ya zama mai ilimin kansa, ya zama masu shawara gare na bayyane da ɓoye, sannan ya zama yana da maƙiya, har da su ana mulki. To shi ƙasar siyasa ba a ce wai ɗan adawa ba da aka amurje shi. Ɗan adawa daɗi gare ga siyasa, akwai abin da mai son ka bai iya faɗa ma, amma wanda ka daidaita ka ɗan adawa kana karkata su ga ai ba ci maka na ƙwarai na ba ka to yayi ka gano hanya, shi ka taimaka maka wata hanya. Amma in ka ce a kashe yan adawa, to ko ka yi ɓanna ba a ganewa, don wani bai faɗa mata wani masoyi. To kuma haka zama masu shawara na bayyana ɗai, ga masu baka shawara na bayyana wanda an ka sani, to akwai na asirce. In ka tura shi wanga shi a wakilin ka na lahiya, ka tura shi, to ɓoye a kana da wakilin lahiya. Wani je mun na ba wani miliyan 100, ka ga mi an kai da su akan lahiyar nan. Kami ya kawo ma da foto, shi wanga ya kawo ma da foto ga hannunka, ko da yaka faɗa ma kana zulun da ido, sai ka ce to amma wuri kaza an kai aka kaza, sai nan gaba ya ras ras, to wuri kaza kuma na an faru kaza, to faɗa mashi gaba kai kaka an kamata kawo mai shi ya je yanzu kai ka faɗa masa abuwa. To shi ka fa sai ka kawo ta kansa ce to wallahi wallahi ko mai gida kaga kan bai gane, wallahi ya gane, wallahi bai abun ga yake da ɓoye. Amma kawai kai wai kai wani ma jirgi na jira ne, sai ba kwamishina ne wai minti 2, minti 2, minti 2, kwamishina an ka ce no science. A baka haƙƙin al'ummar mutane ka ce mutane kwamishina wai minti 2, wai kwamishina shi da fayil wata 6 yana riƙe da fayil yana son ganin ka, kuma ka ce maka wai minti 2 jirgi ka jiran ka. Ba ka iya kayan uwarka na ba ka ajiyewa tunda ba kayan gidan ku na ba, tunda ba kayan gidan ku na ba, ka ajiye mana wani a ɗauka minti 2 na haƙƙin ji haka ce mutane minti 2 a baka a ga maka minti 2 ka wuce sauri kai. A na shidda, ashaja'atu almu'di ila himayatil adu. Shugaba ya zan yana da zarumi na, zarumi na wanda yana da ƙarhin da yana iya tunkara maƙiya da tsaya da kahin basira. In ka ba to don Allah ku ku hankuri, mun bar su ga Allah. Shugaba ka bari ga Allah. Kai ka san nan Sakkwato an kai wani mayaudari, sai ba sai ya ta lokal gama ko ya ta gidiman aiki, Ka ci amana ta, na barka ga Allah. Wai gwamna ka ce ma ciyaman na barka ga Allah. Hey, haba baba, da kai an kai ci muktar gada na da Allah. Mun dai barku ga Allah. Gwamna bai ce ma ciyaman na barka ga Allah. Ciyaman ka ce ma gwamna barka ga Allah. Ko shi ba gaba ne ba, amma ka dai shi dai ƙarhi na. A shugaba ya san zarumi na, yana iya haƙwato haƙi kuma yana tunkara maƙiya. A lokacin da na gaya muku ayin gwamnonin gaskiya, ka dibi Sakkwato da Gusau, kilomita 200 da yan kai, ko ba ka ba? Akwai wani yayanmu da ka karatu Gusau lokacin nan, ya ce amma ko da suka tahi suna shiga assembly, sai suka ɗai makaranta cike da jami'ai da wane ne. Ashe wai gwamna na shigo a za a har ya to ƙarfe 8 ta yi mai Gusau. Dibi ta yadda yi kaji shugaba, amma kana ne kana kwana kawai. Dibi Gusau take. To zarumi ka shugabanci, dan Allah ku ba sa mana tsahin gari haka nan. Wallahi tsoho duk inda yake, bari in gaya maka, na ga adarsa guda uku ga tsahi. A ina Sokoto, ina Zaria, sai an ka ba wani tsoho ciyaman. Sai aka ɗora cewa an taɓa watan abin da yasa aka ce a zaɓe shi saboda ya yi sanda yana cikin hali na taimaka mutane, yanzu ko wallahi ba son ka. Malamin mu sai ce mana wani ya ce kaga mutum nan ga ce in ya ce an samu matsala ce mi ya ce ba a ba irin shugabanci don ba mai haɗa yanzu. Sannan kuma yanzu shi tausan ɗiya ne hikai da jikoki ne, sanda yana matashi ne ya sara bai tana da masu ba, yanzu su ɗaya a gaba ne. Matashi ka shugabanci da shi ka faɗa suna, shi ka faɗa shi a ce yayi. Shi yanzu ba sunan da ka faɗa. To ɗan shekara 70 mi ka faɗa? Bai faɗa kuɗi, bai faɗa suna, bai faɗa, bai gudun mutuwa. Kowane ya gaba ba haka wani tsohon ce muku ba, bai gudun mutuwa. Ni dai ina ƙurciya sa'ad nan sai na ga to ban gano abin da ya kani ba. Ah, sai ga wata shekara aka zaɓi wani tsoho Birnin Kebbi, shi ma ya taimaka mutane lokacin da ana Sokoto State, yan bindiga sun ci unhwani ne, da haka aka ce a sake taimaka mishi, ba sai haɗa suna ne ba. Aka zaɓai, wallahi sai da an kada ana ce inda an sani, inda an sani, in duk barkata ya kashe local government, kuma ba iko shi mai magana ya da wancan da zare yi. Kaga biyu kenan ko? Inda an haɗi na da kowa na ganewa. A nan shi ya gaba kaɗan, in ni yammacin ga gaba kaɗan, akwai wani tsoho, yan garin nan hacce suka baba wani, baba gari kaza. In haɗu garin kowa na san shi, baba gari kaza, kowa haka kace mai. Sai aka yi mai suka yan garin suka taru suka ce wallahi shi suka so shi ciyaman. Shi ma an haka shi ciyaman. An yi mai ciyaman, an ka ɗibe an ka ɗebi Zamfara. Ko da an ka ɗebi Zamfara an kashe ta, ya kashe kowa. Na ce to na gano tsoho wallahi ba shi. To yanzu ga tsoho ya kashe mu, kuma ga tsahina kuma jiran mu. Ko ba haka na ba? Wala tsahina. Duk ba su dace ba, duk ba su cancanta ba. Ɗan shekara 40 zuwa 50 irin mun, billahi lazi ko da ta yasa ka shirya. Ah, amma an miƙa matsawa yana cikin ɗaki, ƙasa sun gaji, bai iya hita, babu lahiya, kullum sai shan ƙwaya ɗaya to yana gaɗi ka ce abu gaba mai ƙasa a dai ba tambaɗa. Matashi ga shugabanci shi adda jini a jika, in za ana a bi shi da gudu. Libi gwamnonin da na soje matasa na, in ya kama tahiya da kwamishina da waye haka suka riƙe ga hina zaba zaba da gudu suka biya tai in zai ranga dibin ayyuka. Amma yanzu kaga ana ranga da aiki duk mun cina sun canye. In ka tomi da ka ce mashi ai na ce la qadar Allah, ni da Allah na bani ciyaman da sai an yi rigima da ni.
Insha Allah za.
Ba wanda ka ba sa in sa hannu ga miliyan 200 wai in dawo ka ba miliyan 20, ƙarya haka wallahi. Mutum haka mutum nake na rantsi da Allah, ko ka ba miliyan 200 ko ba shaƙe juna cikin ofis ɗin nan, ƙarya haka. Gwamnati ɗin ɗanwa ciyaman nake kuɗin lokacin ɗin tata a bari in na ƙara teno a kore ni in bar ma ƙasar. Amma wallahi ƙarya na da Abdullahi Allah mai albarka. Amma a baka sa ma miliyan 200 ko uku hannu, wai an baka miliyan 3 ko 10, wai a ce wanga naka na wani ina ai ɗayan biyu na walau dai abin kuɗin nan duka Waloko babu albashi gaba ɗai. Gwamna ya ci miliyan 300, ni ko na ci miliyan 100. Local government babu kuɗin albashi. Ina kuɗin albashi? Ce gwamna ce 200, kawo 200, kawo 100 ɗina.
Allahu Akbar.
Amma za a za ko ɗaya kawai ba a yadda na gari duk wanda ya san kai ne ya riƙa da mulki a ce ana son a yi gaskiya. To ku zaɓi wanda ya san ciwon kansa. Na shidda ko na bakwai, annasu. In za a zaɓe ɗan dangi aka ba shugabanci, ɗan jama'a wanda a jikan jama'a. Yau na su ga Laraba suka cewa ba kuɗin shi haiko cancanta ga shugabanci. To kai yanzu kai ɗan dangi an ka ce ka zaɓa. To yanzu kai ɗan ina kai yan cikin yan takara ga yan dangi, faɗa min ɗan dangi. Ko ba ka so ka ce in so kaina ko kan so kaina duk ɗai. Wallahi ɗan arewa ɗan dangi, don mu adda jama'a, mu adda yawan jama'a. In ka bari yawan jama'a ku koyi zan yawan banza, kana gane kuɗinka, wallahi sai ka kowa kuka. Allah ya sauƙa mana. Akwai abubuwa guda biyar da ya kamata mai shugaba ya kiyaye. Na ɗaya, addinin su. Waɗanga masu mulki sun kiyaye addinin mu da daje da yau. Tun demokuraɗiyya ga addini cikin gare ta haka. Allah ya ji kan waɗansu su gabata. Gwamnatin da gwamnan Bafara aka ce mishi masallacin ne Sokoto bai ku karguwa. Yanzu in kana baɗa masallatai sai kawo maki. An bar ma yayin ka ji an ce an ce an yi musallaci gaza. Da mu da ka shugabancin Izala muna jin kullum sai ka ji an ce an hidda masallatai, to mu an ba mu biyu, an ba mu uku, wace lokacin muka sama ba. Sai mun zaɓa mace ku rubuto da rubuto. Daraktan masallatai kullum masa gari tunanin wani gari aka so har lokacin gaban ka layi. To in an ka samu muka jira yanzu kan su ka jira ko su jira suka yi, wallahi sun ce abin su sun ce an kashe masallatai. In za an gina makarantun ne an bari, ta yaya addinin ku kun fita batu nai? Allah ya sauƙa mana. Na uku, al'aqad. Dole shugaba ya zama kiyaye hankalin al'umma. Ka ɗauki shugabanci ka ba mai ba mutane giya, shi ba su adda, ba su giya, ka ce wai zai shugaba, wai wallahi kowa sai kan katako, wai shi ya shugaba. Wallahi dukkan wanda ka ba ɗiyan mutane giya bai ce shugabanci mutane ba. Duk mai ba abinda an ka ce shi hana shan giyar shi a aiki ne. To wai yanzu shi ka ba da giyar, shi ka ba da adduna, wai ka ce zan shugaba ɗaya a ƙara kashe ɗaya mutane. Tsakani da Allah, da hawan wanda a Sokoto yanzu, haza na yanzu, haza na yanzu, kun san shi ko? Da hawa ne zuwa yau an yi sauƙi ga harkar shaye-shaye da ta'addanci da sarɓe-sarɓen kayan mutane, amma dai babu walwala, babu walwala kam, amma dai an hana shaye-shaye da ta'addanci, amma ka an tsinke bakin aljihu. Talauci bai shugabanci a sake aljihu, sakewa aka dan saka mutane su dan ji kowa ya yi ga jiki ne abu tantantan haka. An kashe local government, an kashe ma'aikatan ne, an kashe kowa wanda ka jira don Allah buɗe ƙofa aka yi a sassaka mu, a sassaka talakawa. Local government ita talaka kai koke ne, wagga gwamna ba kai mai kuka. Na biyu, almal. Shugaba tsara duki al'umma ya kai. Wai wani shi abinda ma ya kai kashe duki al'umma ya kai, sai ya ga barin je ya aza nama ne shi ɗauko kuɗi 5,000 ya kaɗa ciki, ai ya so su a tsaye da naman gaba. Shi ne ya kamata in ya biyo titi duk wanda aka gani da hansa an shi an sarɓe. Wallahi ko shi ɓarawo na, shi a ɓarawo don wallahi shi sasu. Mun ta buɗe masallaci a wani ƙauye a nan Neja, misulunta Katsina, ga gari nan musu hanya kayan ka kai Funtuwa. Mun ka ta buɗe masallaci, wani Abdullahi wa suka ce mishi Abdullahi min sunan mutunan can sarkin Gwadama da Adiya. Eh, ya buɗe gina masallaci. Mun ka je buɗe ko sheme ƙauye. An ƙara buɗe masallaci haka kawai wani ɗan siyasa babba naku na jiha, wallahi gaba na ɗauko ‘yan naira goma goma bandar guda sai ya ɗora bisa kayan wani mai sai da ‘yan kayayyaki na maganuka haka. Yaron nan ko da sa hannu nai shi ɗauka sai gadi duk an murje shi maganin da duk aka wurin nan shi ba magana kuɗin ba maganin babu kuɗin.
Wai sai da ta ce kai sai ya daga sun ci amana. Aka ce ai ba ai da gangan na mai gidanka haka nan. Hakan ga zalunci da ci amana. Allah ya san wallahi bai barin kowa wallahi. Bar ganin kana da mulki. Na huɗu, kare dangantaka al'umma, a bar zina, a bar luwaɗi. To an ce wani ma wani akwai mai gida ko gidan jakkai aka ce mai ko gidan dawaki, kata ɗaya a cikin suna zina da mata. To shi wanga ya kare luwaɗi da zina, shi ya bata ma ƙofa ai. Duk mai ba waɗanga kayayyaki ka ba da ƙuri'a kaga inda za a cin aka luwaɗi da zina ɗiyan mutane, billahi lazi duk zina da aka yi da haƙƙin da hannunka ciki, kuma sai Allah ya hukunta ka akanta. Na biyar, irdin al'umma. To wani cin illin ma'ana shi, mu wallahi ko abba musu shi bai son wani muna ƙone mai gida, ko wallahi muna ya kashe shi. Wai shine siyasar. A'a, kai siyasar ka, kai ra'ayinka ba bai hana ma. Babu ba kai ba. To don haka kin ra'ayinka ba shine ba. In Allah ya baka nasara, ka ɗauki cewa wanda ya ƙika Allah ya baka nasara ka ƙare da shi, ba ta dawo a halaka shi ba, a tsara mutuncin al'umma. Yan uwa, mallan na ce lokaci ko abin da faɗi sawabu Allah ta'ala ka mu lada akai, kurakuri Allah shi gafarta mana, bukatun mu ƙananan manyan Allah shi biya mana. Allah ka zaɓa mana nagari. Wannan zaɓe da za mu yi jibi ko wannan gobe kai ko wannan mu ji tsoron Allah kamar da muka ambata, ya yi zaɓe da kyakkyawan manufa da niyya ta ƙwarai, kuma kan ka koma mai ƙarfin yawa da tunani, ka koma ma Allah, ka roƙi Allah. Allah waɗanga mutane guda biyu ko kana so suna a 'yan siyasa da PDP da APC suna ko su aka ɗamanin ci. To cikin su Allah duk wanda mu dukkanin su cancanta kamar ambata, kowa da ya tsufa, kowa 70 gare. Allah waɗanga mutane duk da sun ba su cancanta ba, bisa ga lalura za mu zaɓan su, bisa ga lalura ba su cancanta ba. Allah ka aza mu ga wanda in mun ka zaɓe zai zama alheri. Allah duk wanda zaɓe ne zai kuma na inda mun sani da shiga cikin kumci kamar da muke ciki yanzu, Allah haka ba shi nasara. Wanga ko kunci da muke ciki, an ka tauye, an ka riƙe, an ka tsuke ƙasa da sama, an ruhe, an ruhe boda, kuma an ruhe bankuna. Gari ɗaka yara kwana da yunwa, ga kada kuɗi ka kwana yunwa. Allah inda manufa ƙwarai an ka yi wanga tsari don taimakon al'umma da nasara ga ƙasarmu, Allah ka ba da nasara. Allah inda niyya a cutata na a kuntata mana a biya buƙatar waɗansu mutane, Allah ka isa mana kwananmu da yunwa da talauci da kokowa da mun kai bankuna da eje-eje da ganin juna da juna mun kai, Allah ka san duk ta amana mana an kai, Allah ka biya mana haƙƙin mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Sheikh Imam Haruna Bawa Magaji, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon amfanuwa da abin da malam ya karantar da mu. Zaɓen da za a yi gobe na shugaban ƙasa, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Allah ya sa a yi lafiya a kammala lafiya da sauran zaɓukan da ke tafe. Allah ka azurta mu da shugabanni na gari masu kishin mu, masu addinin mu da son ci gaban al'umma mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.